Mune maka murna, mune maka fatan alkhairi.
A juya kofin.
Allah ya sa wannan ta zamanto ita ce ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar. To, ni ciyaman na gidan damben Sokoto kuma president gaba ɗaya na damben gargajiya na Najeriya, ina murna kuma ina maka fatan alkhairi akan wannan abin da ya same ka. Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa albarka. A sai da mota a yi sana'a, mota ba ta hawa da kawai. To, wannan ya daidai.
Pick up.
To masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina cikin faɗin duniya, to barka ku da wannan lokaci da kasancewa tare da mu a nan gidan damben Alhaji Ahmad Tambuwal ɗan Sakkwato, wanda za a yi taron manema labarai a daidai wannan lokaci. Muna tare da wato Dambe African News, muna tare da Jaruman Dambe TV da kuma 'Yan Mazan Jiya TV, akwai Al'amin Sakkwato TV, haka zalika akwai Alu ya gode. To duka Aliyu, to Alu TV. A ranka daɗe, duk lokacin da ka kira manema labarai haka akwai saƙonni na musamman da ake so ka tura, ko kuma wata faɗakarwa ko kuma wata sanarwa. Yau me kake tahe da shi?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tun a rayuwata ban taɓa tahowa da sako wanda adda muhimmanci irin wannan ba.
Na'am.
Na farko dai na tabbatar da cewa mutane na wannan ƙasa suna ra'ayina kuma sun gamsu da abubuwan da nake yi. Saboda shekaran jiya Allah ya jarabe ni da wani haɗari na mota.
Na'am.
Na fita Tsafe, ban isa Funtuwa ba, inda wani mai mota ya fito ya yana son mu haɗu. Ni gaba ni da wani option da zan yi shine sai in sauka a titi. Ashe inda na sauka ashe gada ce. Inda mota ta ta bugi wannan simintin, ta kuma bugi ƙarfe na wannan gadar kuma ta faɗa ciki. Na daidai Allah ya hidda ni lafiya. Kowa gane ni nan sai dai wani abu wanda ba a sani ba a ciki. Na samu bugu da gaba da baya da hannuwa sadda za mu faɗa a ciki. Kuma ita mota ta ta yi kwandon. Wata ta a nan ina godiya da duk ilahirin mutanen Najeriya waɗanda na kira ni da waɗanda ba su kira ni ba da waɗanda ne addu'a akan wannan sauƙi da Allah ya bani. Ina godiya da wannan.
Madalla.
Sannan insha Allah ina son duk yan kallo da duk wanda ke bibiyan mu yana tare da mu sani cewa ina cikin ƙoshin lafiya, illa sai dai abin da wanda ba a rasa ba. Na gode ƙwarai, Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
A ranka daɗe, akwai wani a shekaran jiya ya fito a kafar YouTube, yana magana akan TikTok akan ka, akan dambe da aka yi na mota, inda ke cewa ƙarya ce, ka zara mutane, baka da kuɗi, kuma a ƙarshe in ba su motar na ba su huɗu zai kai ka kotu da dai sauran magana. To me zaka ce akan wannan magana?
To ɗazu wani ya zo ya gwada min wannan bidiyo ɗin, ni na ji kunya saboda shi wannan yaron da ke wannan magana na tabbatar da shaye-shaye ya mai yawa, kuma shi jahili, kuma shi bai da rekod na wane ne Tambuwal. To na ɗaya dai ina so in faɗa ma kowa, mota wadda ni haɗari da ita ba motar 'yan dambe ba ce, mota ta ce personal wadda nake hawa. Motar 'yan dambe tana nan lafiya lau, kuma bi iznillahi bisa ga wannan alkawari da aka yi mota ta ce.
Na'am.
Sannan ina son shi sani a ƙaddarta ma cewa mota da aka yi haɗari mota 'yan dambe ce. Shi bai iya canza abin da Allah ya yi. Kuma ni bai san Tambuwal ba, wannan ita ce mota ta huɗu. Amma da ya san abin da suke yi da abin da ya shiga yi bai yi shi ba, kuma ni na bar shi da Allah akan zagin da ya min da irin abubuwan da ya min. To ya kamata shi sani cewa
Kai. Kai, kai, kakkawa mutane rainin hankali mana.
To don haka na ji abin da ya ce zai kai ni kotu, ya zage ni, ya ce ni makaryaci ne, bani da kuɗi. To ko dai ban da kuɗi, na tabbatar da shi na yi shi, kuma na yi ubanai kuɗi, kuma ɗaukakar da Allah ya yi mini da shi har ubanai babu wanda Allah ya yi.
Gaskiya ne.
Kuma da ya san kowa an yi da bai hito na nan magana ba.
Gaskiya ne.
Sannan in ma shi musulmi ne, bai san abin da aka ce ba kaddara ba.
Gaskiya ne.
Motar 'yan dambe in ta faɗi ta wuce ta faɗi ne?
Bata wuce.
Ita motar 'yan dambe ba sayan ta aka yi ba?
Sayan ta aka yi.
To ko da da motar 'yan dambe ni haɗari ta yi condemn kamar yadda ta yi condemn, za a sake sayan 406 a ba 'yan dambe. Gwamna ake magana. Jihar Sokoto ake magana. Kuma dambe ake magana. Wannan ita ce ta huɗu. Don haka abubuwan da suke faɗa, mutane su sani ƙarya yake yi, kuma ba mota 'yan dambe 406 ta yi faɗi ba.
Mota ka ce.
Personal mota ta wadda na siyo da nake wanda ita ce ta faɗi kuma ta yi condemn.
Gaskiya ne.
Kuma ina roƙon Allah shi hore min, shi bani dama da zan sake sayan wata.
Da ƙarshe yana cikin minti 1, cikin comment da ake yi lokacin da yake wannan abu, ana cewa ka ɗauki hukunci doka akan shi. Ya ga ra'ayin al'umma?
Wanda amma hukunci za ka ɗauka hukunci, ni na bashi da Allah.
Gaskiya ne.
Ni ban da wani hukunci zan ɗauka a kan shi. Kuma ƙarya shi ke, ko hana mota ganin bai iya komi. Kuma in ɗan iska ne ya cika ɗan iska, shi kira ni a layin shi, shi ce mini shi sai in iske shi duk inda yake in ga me ya kare shi. Amma dai ni ban haɗa da shi don ba wari na ba ne, na wuce shi. Kuma abin da yake zargi ba haka nan ba ne, bai tsaya bincika ba, bai san abin da ake, bai ma tausaya min na ina ɗan uwan musulmi musulmi ga abin da ya same ni. Inda yanzu Allah ya anshi rayuwata ana ma wannan magana. So mutane su sani wannan dambe ko kuma wannan mota da aka yi haɗari da ita, mota ta ce personal.
To, Dangance da magana ita motar, ɗazu lokacin ana dambe ka ɗan ɗauko wasu 'yan bayanai wanda sun ka shafi shi damben motar, inda ka fara bayani akan damben.
final ce.
Wani sako za ka tura musu?
Ina musu godiya, Allah ya saka musu da alheri. Wannan ya nuna cewa kuna tare da ni, kuma ya nuna cewa abin da nake yi kuna son shi, kuma ya nuna cewa ku ƴan uwana ne musulmi, kun jajanta min ga abin da ya same ni. Na gode, Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
Masha Allah.
Na gode ƙwarai, na gode.
Na an shiga tsakanin na Aisha mai bakin jins, sai na Gawuna mai farin wando daga Jamus. Ga damben nan dai.
Na Aisha da kuka ga ana faɗi.
Ga damben nan dai. Na Gawuna ya taɓi karin na Aisha. Na Aisha, na Gawuna. Ga damben nan dai.
Yaro ɗan ɗan ga. Na ga wani ya shiga cikin TikTok yana ta zagi na. To a gaya mai ba motar ɗan dambe ta faɗi ba, mota ta ta faɗi.
Na Gawuna ya kai
Ba motar ɗan dambe ta faɗi ba.
sara.
Ko da motar ɗan dambe ta ta faɗi.
Na Aisha ko ga jiki ne. Ga damben nan dai.
Shi abin da
Nan dai an riga an dawo. Na Aisha da na Gawuna. Ga damben nan dai.
Na Gawuna.
Wallahi ya ɗibi na Gawuna. Inna lillahi. Wallahi na Gawuna ya kwaɓin laka. Ga damben nan dai.
Ya dibi na Gawuna. La haula wala quwwata illa billah. Ga dai damben nan dai. Na Aisha da na Gawuna. Inna lillahi wa inna
Ga damben nan dai. Wallahi na Gawuna sai da ya kwaɓin laka ya miƙe.
Sai da na Gawuna ya wani ma.
Ya yi da Audun Tunga, ya yi da Aliyu Arewa.
Sannan wallahi ya dawo.
Wallahi babu wanda na Gawuna ta tsaro.
Na Aisha, na Gawuna.
Ga damben nan dai.
Ga damben nan dai har yanzu. Na Gawuna da
Da haka masu YouTube, in an tashi muna da interview da ni da ku.
Ga damben nan dai har yanzu.
Wanda duk ya san bai yi dambe ba, wallahi ya san ya yanzu.
Ga damben nan dai.
Duk wanda bai yi dambe ba, shigo shi yanzu. Babu maganar ban kama ba, in ba kai dambe ba to in haɗa ka da wani kamar da yanzu. Shagon da ɗan dambe.
Ga damben nan dai.
Na Gawuna ya kawo sara.
Na Gawuna ya kawo mugun sara.
Na Aisha, ga damben nan dai.
Na Aisha ya canye.
Damben nan dai. Na Gawuna, na Aisha.
Ka samu abokin dambe? Kurma. Ka samu abokin dambe?
Inna lillahi. Ga damben nan dai.
A, in ka yi dambe shi kenan.
Ga damben nan dai.
In ka yi dambe shi kenan. Ina Junior, Junior ka bai hannunka. Wa?
Ga damben nan dai.
Wane ne zai dambe da Junior Ramadan? Wa ne dambe da Junior Ramadan?
Kai, ku jaye musu, kai. Kai, ku jaye musu nan da Allah.
Junior yadda. Ina Junior yadda yake? Ina Junior yadda na hannunka, Junior na hannunka. Shi ya damben da za a yi yanzu yanzu nan da an ƙare wannan. Junior yadda, Junior Ramadan. Kana sa wata. Ka san ga dambe kai ba ne ka shiga cikin top damben Junior Ramadan.
Ga damben nan dai.
Filawo za a yi turmi biyu. Kuma wallahi sai an waɗi. Ku bar ta wurin tsari, in tsari za ku yi, wallahi sai an waɗi ɗan kan bura ubanka. Kowa ya saya sa wani abu ga hannu. Yanzu ma irin da mai tafsir da zai yi. Ba a sa laya, ba a sa kai. Haka nan za a shigo a wallahi. Kun Na akan motar ga.
Ga damben nan dai.
Wallahi na isa ta ishe ni.
Aisha na Gawuna.
To, na Aisha, cikin ƙarfi yake. Kaga baka samu ko ɗari ba, Gurmaɗa ba su yi tafi ba. Wallahi dambe bai kyau ba. Ni ina ɗan dambe da ba aiki ba Kaga horo.
Na Gawuna. Na Aisha. Ga damben nan dai.
Ya kawo mana.
Ga damben nan dai.
La haula wala quwwata illa billah.
Ga damben nan dai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha na Gawuna. Ya kawo.
Na Aisha ya kawo na Gawuna bakin buhu.
Wa inna ilaihi raji'un.
Za a taso.
Kai jama'a.
Inna lillahi. Eh ho ho. Wallahi na Aisha ya halaka na Gawuna. Wallahi zuwa ya dawo da shi. Bugu da mangare mai.
Ko baka jin normal.
Ta. Ga wani dambe nan tsakanin Shagon Wuta-Wuta mai safa ga ƙafa daga Gurmaɗa, sai wani baƙo mai hula, ƙato mai ƙarfi wanda ni dai ban san suna ne ba. Inna lillahi, wallahi ya daɗe. Wallahi ko kari bai da. Wallahi ƙaton nan ko kari bai da. Ga alama in yayi wasa wallahi yanzu yana zuwa lahira. Wallahi tallahi bai da kari. Dai an dawo tsakanin Shagon Wuta-Wuta da shi da wani mai ƙarfi.
Dogon Autan Sani.
Dogon Autan Sani.
Dogon Autan Sani gidan ɗan Kande da
Dogon Autan Sani wallahi ko kari bai da.
Ko kari bai da wallahi.
Inna lillahi.
Shagon Wuta Wuta.
Wallahi ya kwaɓin laka ya miƙe.
Ga damben nan dai. Dogon Autan Sani.
Ga damben nan dai. Inna lillahi.
Wuta. Shi ma ya mai ya ka bugu. Ga Shagon Wuta Wuta nan ya shi ma ya rama. Shagon Wuta Wuta dai ya ta buge shi.
Ga damben nan dai.
Dama Shagon Wuta Wuta yana buge shi cikin wannan hili kusan kisa na biyu biyu ya mai. Ga dai nan da su wani nan ya zo ɗaukar fansa. Ah, Shagon Wuta Wuta har da ƙafa yau.
Ga damben nan dai. Wallahi Shagon Wuta Wuta ya gaban da. Inna lillahi. Ga damben nan dai.
Damben nan dai. Yana tafiya dai. Ya sake mai ƙafa.
Ga damben nan dai.
La ilaha illallah. Ga damben nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shagon Wuta Wuta, Dogon Autan Sani.
Ga damben nan dai. Ga nan ya bi shi.
Ga dai damben nan ya bi shi.
Ya hita da gudu.
Ya tsere ya sha.
Wallahi ya haɗi. Kai jama'a. Wallahi ba ɗan dambe ba ne.
Ya sha haka na kai ne laya ya bai.
Wallahi wannan ba ɗan dambe ba ne.